Inda za mu shiga mu fita, sauƙi muke nema. Ashe kau in sauƙi ya zo, saboda nan Najeriya, Kano gida ce.
A ranar Juma'a ɗin nan dai ne, 5 ga watan Ogista, ministan sufuri na tarayyar Najeriya Mahmud Jaji ya ƙaddamar da tashar ta Dala Dry Port a hukumance. Tashar da za ta kasance wani sashe na haɓaka tattalin arzikin ƙasashen jamhuriyar Zakawanu da zumar ƙarfafa yarjejeniyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen biyu. To kowane irin alfanu ne tashar jirgin ƙasa Dala Inland Dry Port za ta kawo? Attawullahi Zakawanu.
Dole sai layin dogo ya kai Maraɗi, sa'an za a fara cin gajiya abin. Amma tun yanzu har yanzu mutane suna suna murna, suna murna, suna jiran su ga Allah Ubangiji ya ka ƙarshen wannan. Da layin dogo ya kai Maraɗi, za a ja shi a kai shi duk inda ke akwai leshe leshe na cikin ƙasar Nijar.
Da hulɗar ƙasashen biyu ba a wannan lokaci da duniya ke tafe da zamani. To komi 'yan kasuwar za su ce? Alhaji Umar Gago shine shugaban 'yan kasuwa na jihar Maradi.
Wannan abu, fatan da muke, Ubangiji Allah shi sa rayuwarmu ta gani, Allah shi ba da ikon a kammala wannan abu muna raye. Ai aikinmu ne, kuma abin da muka sani ne, kuma mu tun da muka tasa.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو.
Leshe-leshe na cikin ƙasar Nijar.
Za a riƙa jigilar kwantinoni ne daga tashar jirgin ruwa na jihar Lagos zuwa Kano, Kana kuma a wuce jihar Maradi, bayan an kammala tantance kayan daga jami'an Duwan. Kowane irin gajiya ce ke tattare da jigilar ta jirgin ƙasa? Alhaji Ahmed Rabiu shine manajan tashar Dala Dry Port.
Hada-hada irin yadda ake ne a kawo kaya cikin sauƙi, a fitar cikin sauƙi.